Siyasar jihar Zamfara tun shekara ta 1999 Allah ya kafa ayoyi daban-daban wanda duk wani mai hankali ko mai tunani ya kamata ya la'akari da suwa. A shekara ta 1999 akwai jama'iyoyi na siyasa guda uku yadda aka yi rijista: jama'iyyar APP da jama'iyyar PDP da jama'iyyar AD. Wannan jama'iyoyi, bayan mutuwar Janar Sani Abacha shine aka ƙirƙiro wannan jama'iyyoyi lokacin mulkin Abdulsalam Abubakar. A lokacin wannan jama'iyyoyi su ne aka fara yin zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Zamfara, wanda shine zaɓe na farko da aka fara a jihar Zamfara bayan an raba jihar Zamfara daga jihar Sokoto. Lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi, jam'iyyar PDP tana da ƙananan hukumomi bakwai, jam'iyyar ANPP tana da ƙananan hukumomi bakwai, cikin duka an haɗa 14. Aka zo zaɓen gwamna, jam'iyyar ANPP, AAPP ta fara hitar da a marigayi Ambassador Emza Anka, wanda su dattijai suna ganin cewa kamar shi a daidai lokacin ya zo ya takara a jam'iyyar APP nan gidan mai AA Ladan su Umaru Shinkafi. Daga nan aka zo Yarima hito takara, abin ya rijayi wannan dattijai APP, wannan Umaru Shinkafi da suke su ne a shugabanni. Aka sake yin wani tsari wanda aka ɗauko Yariman Bakura a matsayin ɗan takarar gwamna, aka ɗauko ƙanan Umaru Shinkafi, Mahmudu Ali Shinkafi, a matsayin mataimakin gwamna. Shi kuma Ambassador Emza Anka ya je takara a jam'iyyar PDP. A wannan lokaci da aka yi zaɓe, duk wani wanda ya mallaki kuɗin da ya mallaki ƙaddara ko kuɗi wanda ya haura miliyan 5 zuwa miliyan 10 yana jam'iyyar PDP. Duk wani tsohon general a Najeriya, tsohon general a Sokoto ko tsohon general a Zamfara yana jam'iyyar PDP, da duk wani mai arziki tun waɗanda suka yi jam'iyyar NPN. Amma cikin iya Allah da wannan guguwar ta zo, Allah kawo aya, Ahmad Rufa'i Sani, wanda aka fi sani da Yariman Bakura, ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara na shekara ta 1999 har zuwa shekara ta 2023, 2003. Lokacin nan Colonel Bala Mande hito takara, guguwar kusan canji ta taso, babu wanda zai tsammani in za a yi zaɓe misali ga lokacin a ce Bala Mande bai zama gwamnan jihar Zamfara ba. Yariman Bakura hito da ya ƙaddamar da shari'ar musulunci shekara ta 2000. Wannan shari'ar musulunci na ta ƙara mai ɗaukaka, ta ƙara mai daraja, ta ƙara mai kima ga idon musulmi da musulmi na duniya baki ɗaya. Aka zo shi shugaban hukumar zaɓe na jihar Zamfara, ana ce mai Zaki Magajin Gari, ya rasu, Allah ji kanshi, ya yi ikirari ya ce ƙuri'a guda an ka jefa ma Bala Mande shi a gwamnan jihar Zamfara. A bisa ga haka aka yi fafutuka, aka zo Allah ya gwada aya ta, aka ɗauke Zaki Magajin Gari aka kai shi Maiduguri, Borno State. Aka ɗauki admin sakatare nashi aka kai shi jihar Bauchi. Aka canza, aka dawo da wasu suka yi wannan zaɓe.
Shi Ahmad Sani Yariman Bakura yana nan da rai ne, bai mutu ba. Ya san irin gudunmuwar da na bada a siyasance kuma ta ƙarƙashin ƙasa ya samu nasara shekara ta 2003, shekara ta 2003. Ina da takardu suna nan cikin archives ina matsayin shaida, ko da irin wata rana ta taso, irin gudunmomin da na bada a rubuce na nasara ta ya zama gwamna shekara ta 2003. Allah kafa aya ta, duk da ya zama ma Obasanjo a ƙadangaren bakin tulu ko bakin tukunya bawa da ba a so a yi da ƙarfin soja ba da 'yan sanda da ita hukumar zaɓe a karya shi. Allah kafa aya, ya dawo karo na biyu shekara ta 2007. Bello Muhammadu Matawalle ya nemi gwamna a ƙarƙashin APP. Alhaji Yari ya nemi gwamna a ƙarƙashin APP. Wannan ya nemi gwamna, Mahmud ya nema a ƙarƙashin ina APP ne ko ANPP lokacin ya nema shekara ta 2007, ANPP ya koma ya nema. Margayi Sirajo Salihu Anka shi ma ƙarƙashin ƙasa yana nema. Cikin iya Allah, Mahmudu Aliyu Shinkafi ya zama dattijan jihar Zamfara na ANPP. Su margayi Isan Maya na Allah ji kanshi, su margayi Alin Kilo da dai sauran dattijai suka ce mai Rima, wannan mataimakin gwamnan naka yana mana biyayya, yana maka biyayya, ka tsaye da shi ya gaje ka. Cikin iya Allah ya zo ya gaji Yariman Bakura shekara ta 2007. Ga tarihin Najeriya, Ahmad Rufa'i Sani shi a gwamnan mulki na farar hula wanda mataimakin shi ya gaje shi. Shekara ta 2011 yana nan ciki, yana nan gwamnan shi. Shekara ta 2007 zuwa 11 suka samu saɓani da shi mai gidan shi Ahmad Sani Yariman Bakura, Mahmud Ali Shinkafi ya koma jama'iyyar PDP. Abdulaziz Yari bai ƙasa a gwiwa ba, bai zubar da wannan aniyar tashi yana so ya takarar gwamna ba, ya zo ya sake takarar gwamna, ya nemi takarar gwamna shekara ta 2011. Duk wani ɗan siyasa mai iya cin runwa ko mai iya cin ward ko mai wanda ake haɗa kai da shi a cikin local government gaba ɗai yana PDP. Akwai cikin wasu jigajigai da a tare da Mamuda da ya ce ko ƙuri'a biyu an ka jewa Mamuda a gwamna, in Mamuda bai dawo gwamna ba, da zina an kaye shi. Allah kafa aya ta yi, Mamuda yana gwamna, Mamuda yana karɓar local government allocation, yana karɓar kuɗin jiha, yana ansa kuɗin VAT, yana ansa kuɗin excess crude, yana iya ansa bashi loan, yana surukin General Ibrahim Badamasi Babangida, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, yana kanan Umaru Shinkahi, yana surukin kanan General Ali Gusau, Allah ji ƙarai Ali Tukuru Mai Bulo, yana ɗan PDP, yana abokin Jonathan, suna deputy gwamna duka. Yana da access da yana da dama da INEC da sojoji da 'yan sanda da hukumar zaɓe. Duk Allah ya tattara wanga power nashi. Yarima daga shi sai Abdulaziz Yari, sai suna batu da suka yi wanka daga baya. Allah ya kawo da gwamnatin Mahmudu Aliyu Shinkafi. Allah ya kawo aya ko nan wajen 1999, Allah ya kawo aya 2003, Allah ya kawo aya 2007, Allah ya kawo aya 2011, Allah ya kawo aya. Aka zo Abdulaziz na gwamna shekara ta 2011 zuwa ta 2015, aka taso da maganar sata shanu, aka taso da maganar kore dabbobi a ƙone garuruwa. Lokacin ba a fara kidnapping ba, sai dai sata shanu, su Buharin Daji da suka bullo su sata shanu a ƙone garuruwa. Aka zo kowa ga wannan guguwar ta taso. Mu duk mun fito takara, ni kenan na fito takarar gwamna, muna ganin wannan zai zama advantage Na a kada shi zaɓe. Sai Allah ya kawo guguwar Janar Muhammadu Buhari ya to takarar shugaban ƙasa, sai guguwar Buhari ta taimaka mai ya shiga cikin wannan inuwar ta guguwar Buhari, ya tsallake ya yi nasara. Allah kawo aya dawo gwamna karo na biyu. Ya gama tenure ɗin shi, gama wa'adin mulkin shi na shekara ta 2011 zuwa 2019. Aka zo 'yan takara suka fito. Malam Muhammadu Wakkala Liman ya hito takarar gwamna, Muhammad Mansur Dan Ali ya hito takarar gwamna, Mahmudu Aliyu Shinkafi ya hito takarar gwamna, Aminu Sanin Jaji ya hito takarar gwamna, Abu Magaji ya hito takarar gwamna, Kabiru Marafa ya hito takarar gwamna, wannan na Dauda ya hito takarar gwamna, Sagir ya hito takarar gwamna. Aka zo suka hada G8. Da aka zo shi ga Koguna gehe guda da Abdulaziz. Aka zo aka yi tazau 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 tazau. Mu ni kuma na hito takarar gwamna wanda a ƙarƙashin APGA, Matawalle hito gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Sanata Sa'idu Dan Sadau ya hito gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar mai zuma NRM, sannan Bala Bello Maru ya hito gwamna a ƙarshen Accord Party. Mu muna namu ɓangare na 'yan baronmu. Cikin iya Allah aka zo aka yi primaries ba bisa ƙa'ida ba. Kotu, ƙaramar kotu a nan ƙarƙashin mai shari'a Bello Shinkafi, ta tabbatar da cewa primary ya yi daidai. Aka je kotun ɗaukar ƙara Sokoto, ta ce bai daidai ba. Aka je kotun ƙoli ta Najeriya, kwana 5 a rantsar da Koguna Motar Idris, 24 ga watan 5 shekara ta 2019, kotun ƙoli ta Najeriya ta ba Bello Muhammad Matawalle a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, shi da ya na biyu. Da ni da Sanata Ɗan Sadau, wallahi tallahi billahi Matawalle bai yi mu wahala ba 2019, amma tsari ne na Allah don ya gwada aya, ya nuna ya gwada aya da su NGA ɗin da ka ta jayayya da shi gwamna Abdulaziz Yari da shi Muhtar da muwa. Allah ya gwada aya, ya ɗauko Muhammadu Matawalle ya mashi gwamnan jihar Zamfara cikin sauƙi. Kwana 5 an haɗa motoci convoy na Motar Shehu Idris, amma Allah ya yi shi gwamna. Duk wani wanda ya takara ƙarƙashin APC, Sanata Abdulaziz Yari, sai Ikara Bilbis da sauransu, duka kotu ta roshe su. Faron waya wani ma yana wurin mai hwaci, wani rep na wurin mai hwaci, an ga ce mai an haɗe ka abin nan rep. Wani rep yana gona ya dawo da wurin da shan tumatir da dankali, an ka haɗe shi ya ce rep. Amma ba komi ba ne, Allah ya kafa aya 2019 don duk wani wanda yaka tunanin yana da kuɗi ko yana da iko ko yana da 'yan sanda ko yana da wani connection, Allah ya riga ya kafa aya Zamfara. 2019 zuwa 2023, Dauda bai ƙasa a gwiwa ba, ya zo ya nemi gwamna a ƙarshen jam'iyyar PDP. A Wadatar Madawaki ya nemi gwamna, wani yaro ɗanɗan Jafar na Huci ya nemi gwamna, Ibrahim Shehu ya nemi gwamna, Hafiz duka aka Mahadi ma ya nema, na Kwada ma ya nema. An ce Dauda bai da structure, Dauda daga banki ya hito, Dauda bai san kowa ba, Dauda bai taɓa zuwa Bukuyum ba, Dauda bai taɓa zuwa Shinkahi ba, Dauda bai san hanyar Zurmi ba. Dauda yana da case EFCC kan Diezani. Su 'yan siyasar ka faɗi, saboda haka ba mai zaɓe ne. Aka ce Dauda mutum ya faɗi ko ya nuna, a je a nuna kabarin kakan Dauda, ba ɗan Gusau ba ne, Baba ne ba ɗan Gusau ba ne, maman shi ba ɗan Gusau ba ce. Allah duk ya ramke wa 'yan surutan. Duk wani wanda ka iya cin runwa jihar Zamfara ko ward ko ya ka iya yin wani abu cikin jihar ga da tsohin gwamnoni guda uku. Tsohin gwamnoni guda uku. Tsohuwar ƙaramar hukumar Talata Mafara ta abin gansu da gwamna da guda biyu, da gwamna Abdulaziz Yari da gwamna Yarima Ahmed Sani Yarima Bakura da shi Matawalle da Mahmud Aliyu Shinkafi, da tsohin ministoci, da tsohin ambasadoji, da tsohin sanatoci, da tsohin 'yan takarar gwamna iri na, da ambassadors, da reps, da tsohin sakatarora, da tsohin DG DG, da tsohin kantomomi. Duk Allah ya rabke kowa da kowa. Wanga da an ka ce bai da structure, ba ɗan siyasa ba ne, ɗan mine, ɗan mine. Allah kawo aya from nowhere, Dauda ya zama gwamnan jihar Zamfara. To abin da ya sa na kira ku, ina so in kira ba wai 'yan jam'iyyar APC ba, jam'iyyar PDP, a guji wannan ikirari ikirari, wane ba ɗan siyasa ba ne, wane ba kowa ba ne, wane ba wa ba ne. Tun daga 1999 da na fara lissafa muku, yau shekara a yau yanzu dawowa da mulkin demokradiyya shekara 25, uninterrupted democratic government shekara 25. Allah ya kawo aya zai Zamfara da kowace jiha a Najeriya, wanda a ce wani bai kaza, wani bai, Allah ya yi, wani bai kaza, wani Allah ya yi. Wasu 'yan majalisoshin ga na Dauda, wallahi ba wasu ko sanin su ba a yi ba. From nowhere Allah ya kawo aya. Muna da tsohon gwamnoni biyu da sabon gwamna. Aka yi tiri-tiri. PDP ta ci local government uku a Zamfara ta Yamma, APC ta ci uku, ko kuma in ce ma abin nan biyu da rabi, tunda ba mu ci ɗan majalisa a Maradun ta biyu ba. Cikin ana cewa ɗin duk, ana cewa duka Dauda bai da structure. To izgili ne ga duk wani yanzu da ka tunane da renin hankali da renin wayo, ya yi tunanin yana iya rufe ɗaki 2027 ya tsaye da ɗan takara jihar Zamfara kowaye, in ji Wambai. Idan suka shige ɗaki suka rubuta 'yan takara, rubuta 'yan takara da aka yi shekara ta 2023 da aka yi a jihar Zamfara shi ne ya kawo mana illa ta faɗuwa zaɓe shekara ta 2023. Shekara ta 2023. 'Yan takarkaru na wurare da dama an san suna da quality, suna da quantity, suna da availability, ability na su takara. Amma saboda wannan aƙidar wadda ba ta demokaradiyya ba, aka zo aka zanna aka rubuta suna 'yan takara cikin ɗaki, an ka ce suwa suwa 'yan takara, wanda ya ja sanadiyar faɗuwar zaɓe a jihar Zamfara 2023, wanda ya sanadiyar rasa duk kujerun zaɓe da aka yi 2019, shekara ta 2019 a jihar Zamfara. Ina kira ga 'yan jam'iyyar APC da wayanda suke ganin su adda jam'iyyar APC, babu mai jam'iyyar APC, mu adda jam'iyyar APC, muwa plural. Ni kalma ta ni daban take, amma kalma ta mu a Hausance to ta jama'a ce. Ita siyasa ko jama'iyya is a collective responsibility. Duk wanda ya shige ɗaki 2027, in ji Wambai, ba mu hita. No retreat, no surrender, no shaking, no vibration. Muna cikin APC. Duk wanda ya shige ɗaki rubuta ɗan takara, za mu banka ma ɗakin na hayaƙi, hayaƙi, sai mutum ya hito waje. In yana da a shirya da shi a shirya, in bai shirya da wata ka zama ta zama a yadda sai an yi demokradiyya jihar Zamfara.
Sannan ba wai rabon kuɗaɗe da ake ma 'yan jam'iyyar APC ba, EXCO ba, ko ƙungiyoyi na jam'iyyar APC, amma ita ba hana a taimaki kowa ba, ba mu baƙin ciki a taimaki kowa. Amma abin da an mahita jihar Zamfara, a zo a haɗa kai da Gwamna Dauda Lawal a samu zaman lafiya. Yanzu ba lokacin siyasa ba ne. In lokacin siyasa zo, a zo a yi siyasa, a buga kare da kare, wuta ta falci. Amma magana wai yanzu ana zo ana rabon kuɗi ba shine damuwanmu ba. Abin da an matsalar jihar Zamfara, a yaƙi talauci a gwamnatance, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi. Sannan abin da adda muhimmanci gaba ɗaya jihar Zamfara, mu zo mu haɗa kai a samu zaman lahiya, mu je mu samu shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ba shugaban ƙasar APC ba ne, ba na PDP ba ne, ba na APGA ba ne, ba na NRM ba ne, shugaban ƙasar Najeriya ne, Bola Ahmad Tinubu. A samu huskoki tun daga gwamna. Muna da gwamna wanda mai gwamna na yanzu, Gwamna Dauda Lawal. Muna da tsahin gwamnoni cikin jihar Zamfara guda huɗu. Muna da gwamna na soja, Colonel Bala Mande da shi. Muna tsohin ministoci, muna da iri na duk wanda ya shugaban ƙasa jihar Najeriya. Wallahi ba alfahari ba, mutum ya je ya bincika ko ya zo a bashi hotuna. Tun daga ba Janar Ibrahim Badamasi Babangida, ina da handshake da shi. Tun daga Obasanjo, ina da presidential handshake da shi. Tun daga Yakubu Gowon, Shonekan, ina da handshake da shi. Tun daga Tinubu, ina da handshake da shi. Tun wanda ya kuma vice president Alex Ekwueme, ba abin nan, Atiku Abubakar, Osinbajo, Namadi Sambo, wannan na yanzu Kashin Shatima, babu wallahi wanda bai musabaha da shi ba. Ni bakin rijiya nake, ko ba ka iya ɗaga kafet ɗin halon ka danna wan bai. It's not possible, it's not possible. Ba magana alfahari ba ne. Saboda haka magana abin da an matsalar jihar Zamfara, matsalar tsaro ne. Mu je a haɗa kai mu tunkari malamanmu na addini, manyan sarakunanmu da wannan tsohon gwamnoni da tsohon ministoci, kamar yadda mutanen kudu ke da ƙasar Maiduguri. Mu je mu nemi appointment mu ga shugaban ƙasa. Muna son mu ganka shugaban ƙasa, ga abin da ke damun mu. Idan ba su iya tahiya da gwamna ko wani ɗan PDP, mu mu je mu ce idan kana son nasara shekara ta 2027, to dole ne a zo a yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci, a samu zaman lahiya, mutane su koma gona, a yi noma, a samu arziki, a yi kiwo, a koma kasuwa. Domin babu abin da ya harzuƙani ya sani in yi magana da ku, babu abin baƙin ciki da walaƙanci a ce ɗan ta'adda ya zo ya bidiyo yana kiran sunan gwamna, yana cewa gwamna ya kasa. Gwamna bai da 'yan sanda, bai da sojoji. Shugaban ƙasa shi a commander in Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Babu wanda zai zo ya ce Matawalle ya kasa, don Matawalle ba shi da sojoji ba. Shugaban ƙasa ka ba da dama a yi deploying ɗin sojoji don ƙarƙashin suke. Shi a commander in chief Armed Forces, shi ka ba shugaban sojoji na ƙasa umarni, shine chief of defense staff. Shi kuma chief of defense staff da navy da me ake ce masu da Hausa, army da sojojin sama, ƙarƙashin su suke. 'Yan sanda ƙarƙashin shugaban ƙasa suke, civil defense ƙarƙashin shugaban ƙasa suke. Mu je mu nemi arziki da shi, mu sa ƙoƙon bara a ceci al'ummar jihar Zamfara. Turji ya zo ya ce ya ba da oda daga nan zuwa 1 ga watan 1 shekara 2027 da 25, idan ba a saki wanga ba ƙaurgi ba da an ka kama a asibitin Shinkahi, sojoji suka kama a asibitin Shinkahi, zai wace ƙasar Zurmi, zai wace ƙasar Isa, zai wace ƙasar Shinkahi. Kuma mahukunta su kama ido su yi shuru. Har yanzu babu wani ɗan siyasa ko wani babba ko gwamnatin jiha ko gwamnatin local government ko gwamnatin tarayya wani na ji ya yi reacting kan maganar gada Bello Turji ya yi. Bello Turji an san inda yake, an san waɗanda sun ka san inda yake, an san garin da yake, an san iyayen shi. Yana issuing threat Yana cewa idan ba a kawo shi, ya nuna kenan gwamnati ta kasa ma. Saboda haka, ko mutane su yadda ko ga su yadda, siyasa dai ba hauka ba ce. Rayukan mutane ake mulka da dukiyoyinsu, don dukiyoyinsu su aka wanda su ba da revenue, tenement rate, ground rate, gidaje da shagogi su ba da taxes, inda ake shan wasu abu consumable a cire VAT, waya ma kai wanda a cire VAT. To duka business ya zama grounded a jihar Zamfara. Babu wani abu da za a yi wanda za a samu haraji a jihar Zamfara. Babu noma, babu kiwo, an mai da mutane matalauta. Ko zaburo ba wanda muke hasada, ko zaburo yanzu ana rabon kuɗi, ana rabon kuɗi wanda idan aka baka 50,000 ko 100,000 ko miliyan 1 ba su hitar da kai hitinar ɗan bindiga. Idan ɗan bindiga karamci an kama mutum ƙauye Shinkahi, karamci sai an shi miliyan 5 zuwa har miliyan 80 akwai da karɓa Shinkahi. Akwai yaron da aka karɓi miliyan 80 gare, yana nan bai mutu ba, Abdullahi Bayero ana bai mutu ba. To idan aka zo ana garaban kuɗi, suna ana iya cetonka ga biyan wansa misali. Sau haka ba shi muke bukata ba, ba shi muke bukata ba. Abinda muke bukata, a samu tsaro, a samu tsaro. Sannan duk abin da ake labarin nan ɗauko na siyasa, babu ran da APC za su samun nasara. Wallahi sai an haɗa kai, sai an haɗa kai. Domin yanzu idan ka zo ka ce ka tsaye da Kabiru Marafa takara, mutane masoyan Abdulaziz Yari ya ƙate za su, masoyan Matawalle ya ƙate za su, masoyan Zanna ya ƙate za su, masoyan Aminu ma za su yaƙe shi, masoyan Koguna za su yaƙe. Idan ka ce ka zo ka tsaye da Aminu takara, masoyan Matawalle suna zargi, suna ce ayan anti-party, ya ƙate za su yi. Mutanen Abdulaziz ya ƙate za su yi. Wasu mutanen Koguna da Zanna ya ƙate za su yi. Idan ka zo shi kai ne ka tsaye da Matawalle, maƙiyan abin nan, masoyan Abdulaziz wasu za su yaƙai, dan an zarge su shekara ta 2023 sun yi anti-party. An zo an zargi mutanen Aminu shekara ta 2023 sun yi anti-party. An zargi mutanen Kabiru, an zargi mutanen Mamuda. Dukka zarge-zargen da aka yi, wallahi tallahi, wanda ɗaya ga da dangantaka da Wambai da Kabiru ɗaya ba directly ba a zarge su Matawalle anti-party ba. So idan ka sake zuwa kuma ka ɗauko wani, mi ake ce mashi, wannan Zanna, shi ma rididda za su yi mai za su ga cewa Abdul Yari ne. In ka zo ka tsaye da Koguna, shi ma haka za a taro ɗin, ba ɗan Kabiru Mara zai zaɓi Koguna ko wannan Aminu ko su ma 'yan Matawalle. So haka this is the fact. A nemi critical stakeholders wa'yan da su suke aka ɗauka, ba kowa ba. A nemi su Ahmad Sani Yariman Bakura, a nemi su Mahmud Ali Shiga, a nemi su Basiru Guda, a nemi irin su Wambai. Babu wanda ya ya ce in dai ina cikin APC ya rufe ɗaki ba da Wambai ba. Ya sani shekara ta 20 ina reni jama'iyya. Na takarar gwamna da Mahmud Ali Shinkafi yayana, na takarar gwamna Abdulaziz Yari, na takarar gwamna na Matawalle. Sannan shi Yariman Bakura, na sa yaro na Bello Umar, Barista Bello Umar, tsohon Attorney General, ya takara da shi, da ni samu nomination ɗin shanu. Sau haka mutum ya ɗauki cewa ni ga jihar Zamfara ko Najeriya ba Gwaska dake ga siyasa ba, he is making a big mistake of his life. In national secretary na jama'iyya ta uku a Najeriya, in secretary board of trustee, in zama member, in je national conference 2014, mu shata ma ƙasa ga makoma, mai drafting constitution, constitutional amendment 600. A waye gari kana ganin cewa kai dan kana da kuɗi, kana da kuɗi, ka samu sa'a, kun samu sa'a, ba asali an kai mutane ba. Kuna ganin cewa kuna iya zuwa ku zanna ku ce yau ga wanda kun ga dama shi ɗan takara. To wannan shine a takaice abin da na kira ku yi maku bayani. A wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ku yi ma wannan a labari adalci. Ba wai abu ne wanda mutum zai mai da shi shedanci ba ko wani bai ɗau kuɗi, don akwai da su mai da abun business cikin ku ko mina hicci. Ba ni gudu, wallahi duk magana da ka ji Wambai ya haɗe ta nan.
In ka ce ka tsaya mai yawan ya ce kaza, wallahi in mun kaɗu da kai ina faɗa abin da ya tare haka nan ko ta zama mugun yan magana. So haka, bismillah, Malam Abdulrazak. So ka ɗan tsaya.
Dama tambayar da zan yi.
Ta yaza ka to shikenan, Allah sai
Za a ga kila ko ka dan fara preparation ne kila na adabu adabu.
Ba wani adabu adabu, ai kowa san halin Wambai. Wallahi wani ce zai yi PDP ko zan je maja, na ranci Allah annabi wani nake yaro ya don Najeriya. Duk Najeriya mutum guda nake da kunya tai ko ba na ya mutu. Shine Dim Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu. Duk Najeriya a siyasance, gidan siyasa. Dim Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu. Sannan abu na biyu wanda ɗaya ka iya ce man kai ko ga kai, Alhaji Abdullahi Shamba, Allah ji kanshi. Amma babu wani mahaluki a siyasance duk matakin da na ɗauka wanda ya sai hana ni abin nan. Ai ba wani sun suna takalma, ni ba ni mutum bai ce masu suna takalma inda tashi. Dan gaskiya nake faɗi. Kuma yau a faɗa mani cikin ayoyin Alƙur'ani tun daga bakar hannas inda PDP take ko APC ko APGA ko ta jama'iyya. A faɗa mana duka cikin hadisan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muwatta Imam Malik, Sahih Buhari, Sahih Muslim, Ibn Majah, ga sunan Tirmidhi, a rubutun littafai ga sunan. A faɗa mai inda an kace ko qisas ko ijma'in malamai inda an kace akwai PDP ko APC ciki. Babu wanda ya samu handcuff ko da baibaya ga ƙafafu. Amma ina nan cikin APC wallahi. Amma idan ana son a gyara tahiyar nan, a mutunta mutane, a girmama su, ba wai kana tunanin ka zo kana ganin kana da kuɗi ba ka mutunta kowa. Idan harkar ta'aziyya ta zo, a zo a yi ma juna ta'aziyya. Idan harkar ɗaura aure ya zo, a ɗaura aure, a yi murna abun baƙin ciki, a ji tausayin juna, a mutunta juna, a sa tsoron Allah ga mu'amala. Amma ba wai ana ɗaukan mutane ba kamar sha-sha-sha. Duk ƙasar ga Najeriya mutum ƙarya ka ce Ahmad Sani Yariman Bakura mutanen banza ne ko kuma bai da wani muhimmanci a siyasanci. Amma ire-iren Ahmad Sani Yariman Bakura, irin Mamuda, irin su Yuguda, irin su Malam Wakala, a ce ana so a yi relegated ɗinsu a matsayin ma 'yan throwaway. It's not possible. Bai yiwuwa. Kuma Allah shi da lokaci. Saboda haka magana ba wani sunsune sunsune ni in sunsuno wucewa ni kai. In sunsune takalmi ɗauka ta ni kai wuce da shi. Bismillah. Gana banza ce kai, kilan yaro ne kai ƙarami shi yasa. A in ba haka ba ko son Wambai 1992 na mallaki gidan da duk wanda awari na shekarun ga shekaru na yanzu 56 bai da irin Shinkafi. Wanga gidan da yake ciki na Gusau, gidana na Shinkafi biyu shi ka lissahin 19 na shekara 32 da shekarunka. Sannan 2008 na gina wanga gida, shekara 16 ba ni tare da mata wanda shekara abin nan duk tare na da shi kwata-kwata 2019 ne, shekara 6. Sannan gidana na Abuja 2013 na gina shi. Sai dai mutum ya nuna mai yana da gida a Sokoro ko Maitama ko Wuse 2, ka gane, ko Guzafe. Amma Allah ya rowa mun asiri, cikin gidana nake Abuja, ba haya nake ba, na kai ba. Sannan kana magana tarin kuɗi, Allah ya tara mun kuɗi, domin duk wanda azzamfara na gaya sai dai kana ƙananan shekaru, ka san ina kombai in je jijjijjib da mayan motoci in je gare mu ko in zo garin ga. Sannan tun da Allah haɗa ni da suwa, tun kayan Allah haɗa ni da su, na yi diploma, na yi HND, na yi PGD, na yi digiri, na yi masters, ina PhD guda biyu, ina da honorary doctor degree guda bakwai, ina da sarautu guda 18, ina da award award ban san iyakar su ba. Ka gane ko? So ɗiyana kuma Allah ya masu albarka. Duk university da ka sani cikin Abuja, duk university da ka sani cikin Abuja, ba university ta yi tsada Nile. Ɗiya biyar gara cikin Nile, uku sun gama, guda har da masters. Saboda haka maganan mukami, wallahi tallahi billahi, ba bisa yaudara ba, na rance Allah annabi ba na son irin kuɗaɗen da suke da su, ban buƙatar su. Domin duk abin da I have achieved so much in my life. Wari na cikin garin Shinkafi akwai generals, amma ba su Allah bai masu ɗaukakar da Allah ya mana ba.
Akwai wanda suka yi famsid, akwai wanda suka yi mi Allah bai su haka Allah ya man ba. Kuma asali ba a hina asali ba. Idan ban gode ma Allah ba, idan ban gode ma Allah ba, wallahi sai dai in gode ma azaba te. Allah ya shirya man ɗiyana. Ina da shekaru na 56, ina da yara masu digiri uku cikin gidana, biyu na university, saura guda na secondary, biyu na primary school. Ɗaya na takwas, matata guda, ba ni shakku in faɗi matata guda, ɗaya na takwas, kuma Allah ya masu albarka. Saboda haka maganar tara kuɗi, wallahi ni na san abin da a kwanciyar kabari, kuma na san abin da a hisabi, kuma na san abin da a tarihi, kuma na san abin da mutum zai zama. Duk magana kuɗi wa taso ba mukami, duk wanda ya ba mukami.